Mahaliccinmu ya sanar da mu tun fil azal zai jarabce mu da kyauta, zai jarabce mu da rashi. Duk abin da ka mallaka, kada ka taɓa tunanin naka ne har abada. Kuma ka dogara a gare shi. Lallai Allah mawadaci ne, kuma arzikinsa ba zai taɓa ƙarewa ba.
Zai yi wuya na miki irin san da nake yi wa Salma.
Saboda me?
Saboda ke ba Salma bace.
Amma ka sani, mutane da yawa sun yarda akan na fi yaya Salma kyau. Nisa ba kusa ba.
Kana so?
Ina matuƙar son ki, Minal, sai dai ba zan miki ƙarya ba. Ba na son ki kamar yadda nake son Salma.
Ba zan iya auren ka ba.
Ina son ka yi min alƙawari guda ɗaya. Ina son ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa manta da ni ba har abada.
Ba yanzu ba.
To Nasir, ka sani wallahi sai ka sha wahala.
Ba faɗan majalisar tarayya na ci ba, ballantana in yi handama da baba kere.
Kamila yarinya ce, ka tara tsoron Allah, ka tara ibada, sannan kuma ma abocin sa sutura wanda addinin Islama ya umarci dukkan mace da ta sa su. Ai kamar yadda na faɗa miki, babu wacce take zuciyar Nasir kamar Salma.
Sai na mallake shi. Zuciyata a yanzu ba na tsammanin za ta iya karɓar wani in ba shi ba. Idanuwana ba sa iya kallon kowa, shi kaɗai suke kallo.
Salma.
Ka taimake ni, ni ban kwana da Salma dan Allah.
Salma.
Abba, ita ce wallahi. Salma ce.
Salma, Salma, Salma. Duk maganar da za a yi da kai sai kai ƙoƙarin ka danganta ta da Salma?
To ba zan taɓa iya cire tunanin Salma a cikin zuciyata ba. Da shi zan koma kabari.
Salma.